Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙalubalen rayuwa, kashi na 6. Wancan ɗan iskan zaka ba ‘yata? To wallahi baka isa ba Sani. Ta faɗi tana sata kallon Sufiyan. Jin take za ta iya tsalle ta kashe shi da mari, muddin Sufiyan zai ji ta ƙoƙarta. Domin ta lura baƙin ciki ne hana shi cewa komai. Da yake shi ma Baba Sani kar ta san kar ne ya watsa mata kallon rashin mutunci. Ya miƙe yana kakkaɓe rigarsa. Ya ce shi wanda mijin naki zai ba waliyi ne? Ina ce tantirin ɗan iska ne, shege tubabbe. Har yanzu matar shi bata musulunta ba. Shi kanshi ba a da tabbacin yanayin musuluncin nashi. Ba a bene guwa ba? To Ali zan bawa. Ba za a ba abokin mijin naki ba. Idan ya shanye ki ni na fi ƙarfin shi. Dama da kwantacciya, baƙin cikin ta kwashe dukiyar ta ba mijin nata, shi bai mori wani abin kirki ba. Cikin zafin nama Sufiyan ɗin ya miƙe ya bar falon. Zuciyar shi na mishi wani irin tukiki. Ran Nafisa ya ƙara ɓaci. A tsawace ta ce, saboda ka ƙarasa cinye sauran dukiyarsu? Ya kalle ta shekeke, ya ce, gara ni ta ɗan uwana ce. Ke da kika ɗauka kika ba zindiƙin mijinki fa. Ubanka ne zindiki. Ta ba shi amsa zuciyarta na ta farfasa. A ranar uwarka ubanka aka rabu, duk da dama ba su taɓa rabuwa cikin daɗin rai ba. Amma yau komai ya ɓaci, kamar sun daki juna. Sai nake jin kwata-kwata duniyar ta canza min. Kunci da baƙin ciki ya mamaye zuciyata. Ban taɓa sanin yaya Mu'allam ya yi tasiri haka a rayuwata ba, sai yanzu da ya ƙaurace min. Na ture taliyar da ke gabana duk da uwar yunwar da nake ji. Sai na ji ɗaci-ɗaci take min. Na goge ƙwallon da suka zubo min da bayan hannuna. A da baya taɓa kwana biyu bai zo ya ga halin da muke ciki ba. Amma yau kimanin sati ɗaya babu shi babu dalilin shi. Zuwan mamana ya wargaza komai. A sanye na kalli Ma'u, na ce ya Mu'allim na zuwa makaranta kuwa? Ta bani amsa, tare da janye kwanon taliya da ke gabana ta maida gabanta. Wato mu ne ya ƙauracewa? Sai nake tunanin wani irin mummunan laifi mamana ta aikata musu. Sai na ji ina buƙatar in gan shi. Ina buƙatar ya sanar da ni abin da mamana ta yi wa mama nata, da ya sa ya guje mu bayan kullum cikin alƙawarin kula da mu yake. Na shigo ɗaki na sa hijabi na. Sai ina? Yaya Abba ya watsa min tambayar yana kallo na sama da ƙasa. Gun yaya Mu'allim zan je, na ba shi amsa kai tsaye. Ya jefa min harara. Me zai miki? Ba san me zan ce mishi ba, don haka na mai da kaina ƙasa. Ya ja hannuna muka koma cikin gida. Ya zauna da ni gefen tabarma yana tambayar kina son shi ne Zainab? Eh, na ba shi amsa kai tsaye, domin izuwa yanzu ba zan iya ɓoye abin da ke zuciyata ba. Shi ya ce yana son ki? Ya kuma tambaya, idan shi a kaina. Ban taɓa jin haka daga gare shi ba, bai taɓa furta min kalmar soyayya ba. Ban kuma isa in ce yana so na ba. Jin na yi shiru ya sa ya sake kiran sunana. Zainaba. Na ɗago ina kallon shi. Ya ci gaba da tambayar, bai ce yana son ki ba ko? Na gyaɗa kai. Mm. Ya saki raunan na murmushi, ya ce tunda har bai furta ba, ki bar shi ya tafi Zainaba. Kar ki je gun shi kin ji ko? Cikin rawar murya na ce amma ai na ga so a cikin idanun shi yayi Abba. Ko tausayi ba? Kar ki kuskura ki roƙi soyayya Zainaba. Na sa da kaina ƙasa ina share ƙwalla. Sai na ji gaskiyar yaya Abba. Ya kamata a duk lokacin da wani ya nuna yanke alaƙa da mu, mu bar shi ya tafi, mu bi shi da addu'a. Bai kamata mu roƙe shi ya dawo gare mu ba. Wataƙil ba alherinmu ba ne, idan alkhairinmu ne kuma komai daren daɗewa zai dawo gare mu. Ya zauna da ni tare da kwantar min da hankali, sai na ji nutsuwa na ratsa ni har na saki jikina. Mama ta sake kiran ka? Na tambaye shi a sanyaye. Ya gyaɗa kai. Eh, amma sallama ta katse mishi maganar shi. Muka zuba mata idanu ba yabo ba fallasa har ta ƙaraso, tare da almajirai a bayanta da kaya niƙi-niƙi suka zube a gabanmu. Yaushe kuka lalace haka? Gaisuwa ma ta gagara? Ta bi mu da harara. Ni ce na buɗe baki da kyar na ce ina wuni? Lafiya. Ta miƙa ma hannu. Yarinya ta kau da kai. Sai ma ta miƙe ta ɗauki buta ta hau alaula. Cikin rashin damuwa ta taɓe baki tana faɗin gashi nan. Ku duba idan akwai abin da kuke so sai ku rubuta a takarda. Yaya Abba ya saki ‘yar bazawarar dariya. Ya kalle ni sannan ya miƙe tsam ya fice daga gidan. Sai na ji kamar na riƙe shi, dan ba na ƙauna a bani ni kaɗai da wannan matar. Duk wannan mutuncin tana yin sa ne don samun buƙatarta. Tana yi ne domin son zuciyarta da ta mijinta.
Wai so take mu kai Baba Sani ƙara gidan sarki akan zai mun auren dole. So take na faɗa wa sarki, Ayuba Abenaguwa nake so na aura. Sani ya zo nan gidan? Ta tambaya tana bin ya Abba da harara. Na girgiza mata kai ina kallon ta cike da takaici. Idan ya zo ma duk abin da ya faɗa miki karki yadda. Ki nutsi Zainaba. Wallahi mutumin can alheri ne a gare ki. Dattijo ne, ya san daraja aure. Kina gani fa matar shi shekararsa 40 suna tare, amma an ce ko yaji bata taɓa yi ba. Sannan kuma ya ce idan kin aure shi, zai kai ki Saudiya, ya sai miki mota, ya sai miki gida, sannan ya mai da Abba makaranta, ya zama likita kamar abbanku. Kuma Sufiyan ma ya yarda zai riƙe Ma'u. Ta ƙarashe magana tana riƙe da hannuna. Na zame ina aika mata wani irin mummunan kallo. Ta murmusa. Na san ki ƙi yarda ne saboda kina ganin kamar na watsar da ku ko Zainaba? To ku yi haƙuri. Idan kin amince komai zai daidaita. Me zai ba wa Sufiyan? Na ƙura mata ido. Sai ta ɗaure fuska tana hararata. Kai tsaye? Mutumin yana son ya gyara muku rayuwa, baban ma ba za ki iya ce mishi ba? Yana da ‘ya, ya gyara mata tata mana mama. Sai ta miƙe ta tafi. Kaya ne sosai, har da su sardine, cornflakes, madara, Milo, sugar, Indomie, chocolate, biskit, makilin, sabulu na wanka da na wanki, da kuma buhun shinkafa, taliya, manja, magi, fulawa. Na tsallake su na shige ɗaki abina, domin yadda ta kawo su, haka za ta zo ta iske su. Ba ma buƙatar su. Yadda muke rayuwa a baya haka muke son ci gaba. Ashe kamar yadda komai nawa ya tsaya, haka duniya kacokam ta tsaya ya Mu'allim. Bacci ya ƙaurace masa. Yadda yake ganin rana haka yake ganin dare. Sai yake jin ina ma bai je gare mu ba a rana. Ina ma bai ga mu ‘ya'yan Nafisa ba ne. Ya dafe kanshi da hannu biyu tare da rintsa idon shi. Ya faɗa kan lallausa katifar shi. San ba su yi dacen uwa ba. Bai kamata su Zainaba su kasance ‘ya'yan mama Nafisa ba. Ko da yake, idan ba ita ba, wace ballagazan mace ce za ta zubar da ‘ya'yanta ta bi namiji? Yayin ƙura ya tashi zaune yayin da fuskar Zainaba ke mishi gizo. Da fari ya ɗauka tausayi ne. Daga baya ya fahimci tsantsan ƙauna ce. Sai dai taya? Taya maman shi za ta yarda ya haɗa jini da Nafisa? Macen da ta tarwatsa rayuwarsu baki ɗaya. Macen da ta yi wa maman shi katanga da farin ciki. Macen da ta katange su da mahaifinsu har ya yi ban kwana da duniya. Macen da ta dasa mummunan tabo a zuciyarsu da har gobe yake kamar sabo. Taya? Macen da ta nisanta su da ‘yan uwan mahaifiyarsu tsawon shekara da shekaru. Macen da hankalinta bai kwanta ba, sai da ta jefa zuciyar mahaifiyarshi a cikin ruɗu da tashin hankali. Ya lamshe idon shi yayin da hawaye suka soma mai zarya sai ka ce buɗewar famfo. Duk irin mazantaka da dauriya irin ta Asadiku, wannan karan kasawa yi. Ya ci gaba da rera kuka sai ka ce ƙaramin yaro. Kusan minti 40 yana abu ɗaya sannan ya janyo wayar shi. Ya buɗe data, ya shiga WhatsApp, ya yi dialing ɗin video call. Yaya! Ta furta cike da farin ciki. Sai dai ganin yanayin shi yasa jikinta ya matuƙar sanyi. Ina mama? A sanyaye ta tambaye shi, me ya same ka? Ina mama Amna? Ya faɗi a tsawace. Asalin sunanta Nafisa, amma takaicin da mai sunan ta jefa zukatansu ya sa dole suka ƙi sunan, suke kiranta da Amna. Tana kicin. Ki miƙa mata. Ya ba ta umarni. Bata ce komai ba, ta nufa hanyar kicin ɗin. Ta miƙa mata. Mama, yaya ne. Ta karɓa da murmushi a fuskarta. Tana sanye da tabarau da ya ƙara mata kwarjini da cikar kamala. Kafin ma ta yi magana ce, Mama, Zainabu ‘yar Nafisa ce. Farin cikin da ke fuskarta ya ɓace ɓat. Wace Nafisa? Nafisa Sufiyan. Sai da ta yi minti 5 bata ce mishi komai ba, kafin ta murmusa, ta ce, to sai mai Asidiku? Ba zan sake zuwa gare su ba mama, ba zan sake taimakon su ba. Ya fashe da kukan da ta ji har cikin ranta. Ta ƙura mishi ido ta sikirin ɗin wayar. Ba haka kawai Asidiku yake kuka ba. Daga tashin hankalin da yake ciki, tana iya hango tsantsan ƙauna da yake ma yarinyar. A hankali ta ce, me yasa Sadiku? Saboda mamanta ce ta raba mu da mahaifinmu. Sadiku! Ta kira sunan shi. Ya tsira mata ido. Zai yi magana ta katse shi. Idan Amna ta yi laifi, daidai ne na hukunta ka? Ko ko don suna ‘ya'yan Nafisa laifi ne? Kenan waɗanda ake haihuwa babu uba laifinsu ne? A Sadiku, bai kamata don wani ya maka laifi ba ka kalli wani da laifin. Zainabu ‘yar Nafisa ce, ai na san da hakan na tura ka gun. Kuma kar ka manta, ‘ya'yan Haisam ne. Mu kalli mutuntakar ubansu, ba wai sharrin uwarsu ba. Jikin shi ya yi sanyi, ya yanke wayar baki ɗaya.
Bai taɓa tunanin haka za ta faɗa ba. Yayi zaton za ta ce mishi idan har ya ƙara kula 'ya'yan Nafisa ba za ta yafe mishi ba. Yayi tunanin za ta yi kakkausan kalami akan yaran Nafisa, domin ko babu komai daga jikinta suka fito. Ya ɗauki 'yan ƙananan ƙwallon da suka gangaro akan kumatun shi. Ba haka take ba. Maman shi 'yar aljanna ce. Tana da kyakkyawar zuciyar da baya jin masu ita a cikin mutane sun kai 10. Tana da haƙuri da mai da komai ba komai ba. Ya furzar da numfashi mai zafi tare da cije leɓen shi na ƙasa. A ran shi yake jin idan har maman shi tana da sanyin zuciya da haƙuri irin haka, shi kan ba haka yake ba. Ba irin zuciyar ta gare shi ba. Da haka ba zai taɓa yafe wa Nafisa ba, domin ta cutar da su iya ƙololuwar cutarwa. Dole ya ɗauki mataki akan haka. Dole ya musu mummunan taban da za su daɗe suna jin raɗaɗin shi, kamar da yadda ta bar musu nashi. Ya rintsa idon shi gam, wani irin amo ke tashi har cikin dodon kunnuwan shi. Ya dafe kanshi da hannu biyu. Kwartuwa, mazinaciya, kin ci amana aurenki Fannata. Da mijinki kika kawo ƙato har kan gadon sunnarki. Wulaƙantacciya, mazinaciya irinki bata cancanci gafara ba. Wata irin ƙara ya saki tare da fashewa da kuka, yana faɗin Allah ya isa mama Nafisa, Allah ya isa. Sai yake jin kamar a lokacin abin ke faruwa. Da kyar ya miƙe je ya ɗauro alaula, ya kabara sallah. Sai da ya idar sannan ya ɗauki Ƙur'ani ya soma karantawa. Cikin hukuncin Allah sai ya ji nutsuwa na saukan mashi. Har ya gama ya samu ya kwanta ƙasa kanshi na kallon silin. Kafin ya janyo wayar shi, saboda tun ɗazu yake jin vibrating. Duka miss call ɗin da baƙuwar namba aka kira shi, sannan da ɗan guntun message. Ka ɗaga mana, Samha ce. Ya ja siririn tsaki, ya koma ya kwanta yana tunanin inda ta samu nambar shi. Ya lamshe idanun shi da ya tuna yadda take da nacin tsiya. Ba abu ba ne mai wahala ta nemo nambarsa tunda har ta san inda yake zaune. Bayan sati ɗaya da faruwa haka, yaron da ke tsincewa ya Abba kuɗin liƙi ya samu karaya a ƙafa. Sai na ga ya shiga tsananin damuwa. A cewar shi duk wanda zai ɗauko bai zama lallai ya riƙe masa amana ba. Kai tsaye na ce to mu tafi tare sai in kwashe maka. Ya kwashe da dariya yana hararata. A tunanin shi wasa nake mishi, ya ci gaba da harkokin shi. Amma na ci gaba da nace lalle ya tafi da ni. Ai ba wani abu ba ne. Har sai da na encouraging ɗin shi ya yadda, saboda ai ba rawa zan yi ba, kuma hijabi zan saka. Washe gari aka ɗauke shi taron suna, haka na raka shi muka je ina tsince mishi kuɗin shi. Sai muka samu alheri sosai fiye ma da zaton shi. Wasu ma saboda ni suke liƙa kuɗin. Bayan mun dawo gida ya baje su yana faɗin yarinya mai ƙashin arziki. Wallahi tunda nake ban taɓa samun kuɗi irin na yau ba. Yarinya idan aka tafi a haka wata shekara ai sai Makka. Na murmusa ina jin wani farin ciki da murna. Sai na ji ina so na ci gaba da ganin wannan farin ciki a fuskar shi. Sai na ji ina buƙatar mu ci gaba da neman kuɗin tare, mu riƙe kanmu da ƙanwarmu. Na lamshe idanu a hankali, duk da wani sashe na zuciyata yana tunatar da ni kamar hakan bai dace ba. Sai dai ya zan yi? Idan ma na zauna a gida me nake yi? Wanki ne sai na sati ma ba a kamun ba. Surfe kuma duk tiya ɗaya ₦30 ne. Kafin na gama tiyar hannuna duk ya zuge. Amma yau kaɗai awa 2 mun samu sama da 20,000. Kuma ba wani zai sallama ba. Da kam idan ya fita da kira yake samo liƙin 500, kuma kuɗin ɗauka bai fi 3,000 ba. Don da ƙananun waje suke zuwa. A ciki zai sai fetur, ya yi kuɗin ɗaukar kayan, sannan ya sallami yaron shi. Sai na ji ina sha'awar sana'ar, kuma zan iya komai domin na samu mu riƙe ƙanwarmu ta yadda ba za ta sake aikata abin da ta yi a baya ba. Wai ana kiran Zainab, yaro ya faɗa daga bakin ƙofa. Na miƙe da sauri zuciyata na bugawa da sauri. Duk tunanina ya Mu'allim ne ya dawo gare mu. Sai na ji hawayen farin ciki sun gangaro akan kuncina. Na sa bayan hannuna na share ina murmushi. Ba dai aji, ya Abba ya furta yana hararata. Kallon shi kawai nai. Bai san matsayin yaya Mu'allim a gare ni ba ne. Bai san gubar da ke cikin zuciyata ba, sanadin nisa da ya a gare mu. Na janyo hijabi na na sa na fice raina wasai. Yana jin wani irin daɗi yana ratsa dukkanin bargona da jikina. Duk da ban gan shi ba, ina ƙiyasta irin kukan da zan mishi. Dan na sha jin an ce kukan mace rauni ne ga maza. Duk da dai ba kowanne ba. Domin kukan ta uwar gazawa ce ga Sufiyan ɗinta. Motar da na gani a ƙofar gidan ta sa na yi tiris. Na san dai ya Mu'allim a saya dasa yake zuwa. Sai na ma ji gaba na ya masifar faɗuwa. Ina gani aka sauke gilashin motar. Na zuba ido don ganin wanda ke kira na. Ayuba Abenaguwa. Wani abu ya soki zuciyata. Na juya jiki babu ƙwari zan koma. Yayin da na ji ya ƙwala min kira da wannan daskararriyar murya tashi kamar mai mura. Zainab!
Kamar ba zan tsaya ba, sai kuma na ga bai kamata na wulaƙanta shi ba akan laifin Sufiyan da mamata. Kuma ko babu komai, shi ɗan adam ne, wanda ya haife ni nesa ba kusa ba. Don haka na tsaya cak tare da juyowa ina fuskantar shi, sai dai idanuna suna ƙasa. Ya buɗe mota ya fito, yana sanye da wani baƙin yadi da hula irin ta Yarbawa. Ya tako cikin shi a gaba, har ya zo kusa da ni sannan ya tsaya. Na kawar da kaina jin yana min warin Kiristan. A take zuciyata ta bani yana amfani da mansu ne. Da haka na kawar da wannan tunanin a raina, na buɗe baki da kyan na gaishe shi. Ina wuni? Lafiya lau. Ya tsira min ido, har sai da na taku biyu baya na tsaya kaina a ƙasa. Kusan minti 5 bai magana ba, haka ni ma. Da haka na gaji da tsayuwar na ɗaga kai. A hankali na kalle shi. Sharaf muka haɗa ido. Na yi saurin mai da na ƙasa tare da rintsa hannuwana. Har ga Allah tsoron shi ya ɗarsa a raina. Sai na ga ya yi min kama da fastoci. Kirjina ya buga da ƙarfin tsiya. Cikin rawar murya na ce zan koma gida. Ban faɗi abin da ya kawo ni ba. Ya furta har lokacin ina jin idon shi a kaina. Na yi shiru jikina a ƙanƙame. Sai ya kai hannu da niyya ya kamo hannuna, yana faɗin zo mu je mota mai magana. Is no good ina babban mutum na tsaya haka. Na janye hannuna da sauri, ban ba shi damar riƙewa ba. Na sake ja baya tare da girgiza kai, na ce a'a. Me yasa? Aiki nake a cikin gida. Zan iya tafiya? Na furta muryata na rawa. Ya narke murya cikin salon rikitattun 'yan duniyan nan. Ya ce minti 10 ya ishe ni zi. Please. Mu yi a nan. Na faɗa kai tsaye. Ya ɗanka kalli gefe da gefe. Duk akwai mutane ba laifi. Bai ce min komai ba. Ya koma cikin motar shi ya ɗauko kwalin waya, ya dawo yana miƙa min. Kallo ɗaya na yi mata na kawar da kai. Ko ba a faɗa ba, na san babbar waya ce. Na girgiza kai. A'a, na gode. Ya jujjuya ta a hannunsa yana faɗin iPhone 14 Pro Max ce fa. Kuɗinta ya haura 1,200,000. Mata da yawa suna ba da kansu sabida ita. Ban san lokacin da na katse shi ba ina faɗin to ni ina ruwana da kuɗinta. Me zan yi da ita? Ko triliyan ne kuɗinta ba na so. Ka ba matan da ke ba da mutuncinsu mana, tun da ka san su. Ya ƙura min ido da mamaki shimfiɗa a fuskar shi. Na dalla mishi harara yayin da na ji raina ya masifar ɓaci. Wato so yake siye ni da kuɗi ko? Raina a ɓace na ci gaba da faɗin kuɗinka ba za su sai maka ni ba. Ba zan iya siyan ki ba zi, ya furta yana murmushi. Ban ƙara ce masa komai ba na shige gida abina, yana faɗin ɗan iskan banza kawai. Idan duka matan duniya za su ba da kansa a kanta, wallahi ba na ciki. Wayar banza wayar wofi, wayar da za a mutu a bari? Wai me ke damun Samha? Na kasa gane kanta. Sufiyan ya tambaya ran shi a dagule. Ni ma ban sani ba. Nafisa ta bashi amsa. A zafafe ce, amma tare kuke a gidan. Ya kamata ki san abin da ke damunta. Ta bi shi da kallo. Wani irin so yake masama fiye da duk wani tunanin ɗan adam. Bai taɓa yarda wani abu ya cutar da ita ba. Sannan duk abin da take so baya taɓa nutsuwa idan bai mata shi ba. Duk da a da ana faɗin ba ma ‘yarsa ba ce, amma yanzu duk wanda ya faɗi hakan, wallahi zai iya ganin bayan shi. Ta mai da kanta ƙasa, tana jin wani irin babu daɗi game da nata yaran. Wani lokacin takan tsani kanta fiye da tunanin ɗan adam. Takan ji wani dalili ya sa ta watsar da yaranta, ta zo tana renon yadda ba tata ba. Yarinyar da idan yau ta je ga mahaifiyarta ta dawo, babu banza jaka irinta. Sai ta ji hawa yana bin kumatunta. Ta rasa wani dalili ne sa ta dawo ga Sufyan. Ta rasa wani dalili ne sa take mishi wani irin mahaukacin so. Ta rasa wani dalili ne sa ta banzatar da 'ya'yan mutumin da ya haskaka gobanta a lokacin da duniya ta yi mata juyin gwano. Abu ɗaya ta sani, tana ma son matsanancin so da ƙauna, yayin da Sufyan take mishi mahaukacin so. Tana son 'ya'yanta, tana son ta zauna da su, amma ta rasa dalilin da yasa idan suka raɓe ta take jin wani iri game da su. Har ga Allah zuciyarta kullum cikin ƙuna da raɗaɗi take. Ta ɗaga kanta sama tana kiran sunan Allah, tana neman ɗauki ya yaye mata abin da ke damunta. Kafin ta miƙe a hankali za ta bar falon. Sai ta ji ya daka mata tsawa. Ya ina miki magana za ki tashi ki tafi? Wani irin iskanci ne haka Nafisa? Wani banzan kallo ta watsa mishi, ta wuce ɗaki tana jin wani ɗaci na ratsa dukkanin jikinta. Ba ta daɗe da shiga ɗakin ba, sai gashi ya biyo ta da ƴar ƙaramar farar jarka a hannun shi. Ya sami gefenta ya zauna, ya riƙo hannunta yana faɗa I'm so sorry my love. Bata ce mishi komai ba. Ya buɗe jarka ya miƙa mata yana faɗin kin rabu da shan ruwan rubutunki. Ta girgiza kai a sanye tana kallon jarka. Har ga Allah ta soma gajiya. Dan da ya fara zawarcinta, don ranar Laraba sai ta sha wannan shegen ruwa. Wai a cewar shi maganin magauta ne da tsarin jiki.
A tare ma suke sha ko da yaushe. Ya jona mata jarka a baki bayan ya sha. Ta janye bakinta. Don Allah ka rabu da ni Sufiyan, ba zan sha ba.
Haba, ashe da walakin. Ah, biri ya kama da mutum. Tarƙa shi. Gaskiya wannan Sufiyan ɗin da mace ne, makircin da za a gani sai Allah. To, ga dukkan alamu dai ita ma Nafisan abin ya fara isarta. Shin za ta sha rubutun ne ko ba za ta sha ba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.